Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana dawowa kai tsaye ɗakin Jamila ya nufa. Sai da ya ƙwanƙwasa mata kafin ya tura kai ya shige ɗakin. Tana zaune ƙasan ɗakin. Ta baza kaya sai haɗawa take, ko taimakon 'yar aikinta ba ta nema ba. Zama ya yi yana duban ta cike da nutsuwa. "Daddy, har ka yi booking ɗin?" Ta faɗa tana mai ci gaba da haɗa kayan cikin ƙatuwar jakarta. "Jamila, ki saurare ni da kyau. Za ki je Najeriya kamar yadda kike buƙata, amma akwai ƙaƙƙarfan dalilin da ya sa na bar ki ki je ɗin. Ba zan gaya miki dalilin ba, amma zan ba ki aiki a gidan da za ki sauka. Ina so ki sa a ranki cewa abu biyu ne zai kai ki Najeriya. Na farko neman soyayyarki, na biyu kuma ke da kanki za ki ba shi suna in lokaci ya yi." "Amma Daddy." Katse ta yi da cewa, "A'a Jamila, ba na buƙatar tambaya a yanzun. Ki adana duk wata tambayar ki har sai lokacin yin ta da amsar ta ya yi." Miƙa mata wata fefa ya yi tare da cewa, "Da kin sauka a Najeriya, ki nemi wannan lambar, duk inda kike za ta sa a zo a ɗauke ki. Abu ɗaya nake so ki yi min kuma ki yi min alƙawari a kai." Jinjina kai ta yi alamun tana sauraron sa. Ya ci gaba da cewa, "Ina son duk abin da kika ji ko kika gani, ki yi gaggawa wajen sanar da ni. Ina fata kin fahimta." "Na fahimci abin da zan iya fahimta Daddy, amma kamar yadda ka ce na adana ɗin, bin tambayoyin da suke ƙunshe cikin zuciya da bakina sai lokaci ya yi, to na adana. Domin kai ma mai son farin cikina ne, don haka zan bi umarninka da yi maka biyayya a kan abin da ka umarce ni da na yi." "Yauwa daughter na, na gode da wannan alfarmar. Insha Allahu zuwanki Najeriya sai ya zama sanadin haske a gare ki." Miƙewa ya yi yana cewa, "Zan ba ki kuɗin da za su ishe ki yanzu kafin ki buƙaci wasu. A cikin wannan envelope ɗin da na ba ki akwai wata na'ura ta sirri da ita za mu dinga yin magana." "Tom Daddy." Ta faɗa ba tare da ta kawo komai cikin zuciya da ranta ba, kuma ba ta hangen komai a cikin tafiyar tata face nasarar da take hango wa kanta. Kuma ba ta laƙanci komai a cikin lafuzzan daddyn nata ba, bare su razana ta ko dasa musu ayar tambaya. Shirin da ta ci gaba da yi bayan fitar daddyn nata hankali kwance, sai ma waƙoƙin Turawa da ta fara rerawa, wanda suke cike da tsantsar kalaman soyayya. "Saratu, kar ki ɗaga min hankali. Na riga na rufe wannan maganar. Don haka kar ki sake ƙalubalanta ta a kan abin da nake ganin cewa daidai da kuma hanyar warware tsohuwar matsalata. Wai ma in tambaye ki, shin ke kaɗai kika haifi Jamila ne?" Da sauri ta girgiza kanta tana mai haɗiyar wani kakkauran miyau da ya maƙale a maƙoshinta. "To daga yau ba na buƙatar sake jin wani ƙorafi. Na rufe wannan babin." Juyawa ya yi ya fice daga ɗakin gaba ɗaya ba tare da ya sake ko waigowa ba. Haka nan Mom ta haɗiye abin da ke ranta ta kuma tattara komai ta bar wa Allah. Duk sakannin da za su wuce sai ya duba agogo, haka ya dinga jin zuciyar shi na daɗa azalzalar shi akan tafiyar da ya riga ya zo gangara. Bai samu sukuni ba har sai da aka fara kiransu a matsayinsu na fasinjan jirgi mai tashi. Lumshe manyan idanun shi ya lokacin da ya ji shi a cikin jirgi kuma saman gajimare. Ni ma dai sauri ne na maƙale a duka fuka-fukan. Na wuce Kano don kar Barista Benja ya riga ni zuwa Najeriya. Ya aka yi haka? Me yasa na bari lokacin dawowar shi ya kuɓuce min? "Oga, ai ba laifinka ba ne." Cewar wani yaron shi da ke tsaye kamar tsohon soja. "Haka ne, ba laifina ba ne, laifin tsinannen nan ne da ya canza lokacin dawowa. Amma duk da haka lokaci bai ƙure min ba. Ba dai ƙasar zai dawo ba. Ina nan ina jiran shi domin ɗaukar zazzafar fansar da ta jima tana ruruwa cikin rai da zuciyata. Duban yaran nasa ya kuma yi, kana cikin wata kakkausar murya ya ce, "Na ba ku umarni tun daga yau ɗin nan ku baza idanunku loko da saƙo na garin Lagos. Tun daga cikin filin jirgin sama zuwa duk wata area da muka san yana shiga yana fita. Amma ku tabbata kun mai da hankali a kan filin jirgin saboda ina tsammatar dawowarsa a kowane lokaci." "An gama oga."
Daga haka ya rufe idanunsa ya haɗe ƙafafunsa yana jijjiga su. Wannan shi ne salonsa. Gaba ɗayansu suna gidan tare da iyayensu da kakarsu. Sai kuma James, Mom Rebecca ta kasa zaune da tsaye. Yau Shalele zai dawo. Sai tsokanar da suke yi, "Mom, ni fa na ga alamun cewa kin maida Yaya Benja auta. Ni kin cire ni daga wannan sahun." Cewar Nala kenan tana faɗa cikin fushin shagwaɓa. James ya yi ta saurin tarewa Mom da cewa, ya za a yi ki haɗa kafaɗarki da big man kamar Benja? Ai ke ma kin san ya wuce tsaranki nesa ba kusa ba. Kara ta ce, ai dama neman magana ne da jan zance irin na Nala, amma ai dama can ta daɗe da sanin ya Benja ya wuce matsayin kowa a cikin gidan nan. Duk hirar nan da suke, mama kallon su kawai take tana yatsuna fuska. Cikin gwasale maganar da suke ta ce, dalla ku yi wa mutane shiru. Duk wannan gatan da ake bashin ai ba abin arziki suke masa ba. Dalilin haka ga shi nan ya raina kowa, baya ganin mutuncin kowa. Wai don lalacewa dawowar tasa ma ya kasa sanar da mu tun wuri har sai da jirginsa ya kusan sauka. A zo a ɗauke ni a airport. Ta kwatanta yadda ya yi lokacin da ya kira wayar sai ka ce ta gan shi da idanunta. Sannan ta ci gaba da faɗanta. Da a ce ba mu zo ba sai idan ya daɗe da dawowa sannan mu ji labarin dawowar tasa. Amma ban kai matsayin da zai je ya gaida ni ba. James da su Nala kuwa me za su yi banda dariya tun suna ƙunshe ta har ta kai da ta kawo sun kasa yin ta a ciki. Au, dariya ma kuke min? Ta tambaye su lokacin da duk suka sheƙe da dariya, Nala har da durƙusawa a ƙasa. Jinjina kai mama ta yi kawai tana daɗa gyara ɗaurin gwaggwaron da bata cika sa shi ba sai za su coci. Nala ta ce, ke ce mama dole ki ba wa mutum dariya. Ji fa tun da kika fara faɗa ko haɗiyar ma yawu ba kya yi. Ga shi kuma wanda kike wa faɗan baya kusa. Ihunka banza kike yi. Ai ko shi bai ji ni ba, iyayensa za su ji. Tunda har da su nake wa faɗan. Gara su rage sangarta shi tun kan ya jajibo mana wata masifar. Da dai suka fahimci ba za ta iya ɓoye haushin yayan nasu da take ji ba, sai kawai kowa ya kama sabgar gabansa. Su Kara ma kicin suka bi Mom don taya ta aikin da bata ƙarasa ba. Yana sako ƙafarsa daga cikin jirgi ya saki wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya tare da lumshe manyan maganansa da suke cike da wata irin gajiya da wani irin muradi. Muradin da ya kasa gane ko tantance na meye. Amma shi kanshi ya san cewa zuciya da ruhin shi da kuma idaniyar shi na cike da wani irin kewa. Kewar da yake jin ta har can ƙarƙashin zuciyarsa. Ci gaba ya yi da saukowa daga matakalar jirgin yana son maida abin da yake ji a kan cewa duk kewarsa ne da kuma ‘yan uwa da iyayensa. Wani ɗan tsaki ya yi ciki-ciki wanda shi da kansa ya ƙaryata zuciyarsa da ta ce masa kewar gida ne ya sa shi jin wannan yanayin. Kawai dai ya bar shi a haka ne saboda shi kansa bai san meye ba. Wurga idanun shi ya shiga yi ko zai ga ta inda direban da ya zo ɗaukar shi yake. Ji ya yi an riƙo jakar shi ana kuma cewa, barka da zuwa yallaɓai. Adebayo ne fuskar nan tashi cike da fara'ar ganin ubangidan nasa. A kan saman leɓɓansa ya amsa tare da ƙoƙarin sakin fuskarsa. Wanda idan ba sanin ainihin fuskar shanunsa kai ba, to ba za ka tantance yanayin sakin fuskar tasa ba. Bin bayan Adebayo shi kuma ya yi saurin buɗe masa mota ya shige cikin sauri. Adebayo ya shiga mazauninsa tare da jan motar cikin gudunsa da ya saba, wanda ya kasance umarni ne daga ogansa Benja. Oga, mun gan shi yanzu haka muna bayansu. Daga can ɓangaren aka ce ku bar shi ya tsallake wannan tarkon mu taru a na gaba. Na gaya muku da ransa nake buƙatarsa, shi ya sa ba zan sa ku kashe shi lokaci ɗaya ba. Ok oga, na gane. Cewar yaron oga kenan. Kashe wayar ya yi ya ba wa sauran umarni da su wuce kawai. Saukarsa ke da wuya mahaifiyar shi ta zo ta rungume shi cike da jin daɗi, haka ‘yan uwan shi Nala da Kara. Barista Benja ba yanda zai yi haka ya yi ƙoƙarin sakin fuskar shi ko don kar ya gwagwale su. Mama kuwa ƙin kula shi ta yi sai da ya zo da kanshi ya duƙa a gabanta ya miƙa gaisuwarsa, sai kuma ta saki fuska. Ta shafa kansa tare da yi masa barka da zuwa. James ne ya biyo shi ya fara cika shi da surutu. Ɗan waigowa ya dube shi kana cikin sanyin murya da kuma kasalar da yake ji tana saukar masa. Ya ce, "Please bros, I need your rest." Ja da baya James ya yi yana cewa, ai dama ba cewa na yi kar ka huta ba.
Kawai dai rakiya ce dama zan yi maka. Amma tunda ba ka buƙata a fito lafiya, idan ka jima kuma mu cinye delicious ɗin da mom ta shirya maka. Shi dai Benjamin bai tanka masa ba, ya wuce zuwa falonsa. Ko da ya fito falon babu wanda ya kuma ƙoƙarin shiga harkar shi, a natse ya ci abincinsa. Lokaci-lokaci yana danna wayarsa sai da ya gama sannan kowa ya samu natsuwar yin wata magana. Shi dai Benja tashi ya yi ya koma ɗakinsa don yana buƙatar hutu da natsuwar zuciya. Wai mama, me ke damun ki ne? Cewar Mom Rebecca kenan da ta kula da yanayin mahaifiyar tata kamar da wani abu da ke damun kanta. Numfasawa mama ta yi kana cikin sassauta murya ta ce, ni fa Rebecca ban yarda da yaron nan ba. Haka kawai yanayinsa ke bani tsoro. Sai nake jin sam bana farin ciki da dawowar shi. Haba mama, ya za ki ce haka? To so kike yi ya yi ta zama a can kenan? A'a, ba haka nake nufi ba. Iyayensa ba haka nake nufi ba, iyayen son 'ya'ya. Kawai dai ji nake kamar dawowar tashi babu wani alkhairi da za ta kawo mana. Ku fa haifar Benja kuka yi, amma na fahimci sam ba ku san halin shi ba har yanzu. Kawar da kai mom ta yi alamun maganar ba ta shige ta ba. Mama ta ce, Tom, na bar maganar. Amma duk ranar da kuka ga ba daidai ba, babu ruwana. Ba abin da zai faru mama. Ki bar maganar don Allah. Dr. Adam, abin da Ummi ta gani saman screen ɗin wayarta kenan. Me kuma zai yi min yake kira na a daidai wannan lokacin? Ta tambayi kanta cike da tsarguwa, daurewa ta ta ɗaga a karo na biyu da tsinkewar kiran. Ya aka yi kake kira na a daidai wannan lokaci? Nadiya kenan. Ni ban tambaye ki haka lokacin da kika kira ni cikin dare kuma cikin iyalaina ba, sai ke ce za ki min wannan tambayar? Saboda ke kin saba butulci a cikin rayuwarki? Adam, me ya kawo wannan maganar kuma? Ke kika kawo ta, Nadiya. Ya faɗa cikin haushin abin da ta yi masa. To shi kenan na ji, yanzu sanar da ni abin da ke ranka. Nadiya kenan, ke dai rayuwarki gaba ɗayanta son kai da son zuciya sun fi yawa a cikinta ko? Adam, ta katse shi cikin zafi, ta ɗora da cewa, ka gaya min dalilin kirana da kai, idan kuma wannan shi ne dalilin, zan kashe wayata. Ni ba wannan ne dalilin kiran da na yi miki ba. Aike ne na yo miki na 'yar gidan abokina. Ta biyo wani saurayinta ne da suka yi alƙawarin aure. Don haka na ba ta address ɗinki. Da ta sauka a filin jirgi za ta kira ki. Sai da safe jirgin zai taso, don haka sai ki zama cikin shiri. Adam, me kake nufi da turan wata yarinya cikin rayuwata? Anya kuwa babu wani abu da kake ɓoye min? Nadiya, da a ce zan ɗau wani mataki a kanki, da yanzun an shafe babinki a duniya. Gaba ɗaya, don haka ki cire hakan a ranki. Wani kakkauran miyau ta haɗiya a maƙoshinta, ba don ta so ba ta haƙura, amma haka nan take jin cewar Adam ba wai ya rabu da ita ba ne kawai, kawai dai ya ba ta iska ne. Ɗan tsaki ta yi kana ta ce, duk abin da za ka yi daga baya ne. In dai na samu abin da ake so a cikin gidan nan, ba zan taɓa damuwa da duk wani sharrinka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Dikko ce bayan ta duba Farin ko ina na gidan ba ta nan. Ta dawo falonta tana faɗa. Hankalinta tashe. Ammi da ke shigowa ita ma cikin tashin hankali ta ce, Ya Dikko, ba mu ga da zama ba. Bari na fita maƙota ko ta shiga. Ya Dikko ta ce, ban san yadda aka yi Farin take shammata ta ta fice daga gidan nan ba. Duk sanda ta fita sai ta dawo da tabo, sai ka ce wadda aljanu suke ja. Yarinya ta fice fit daga ni har mai gadi a kasa samun wanda zai ankara da fitarta. Duk fitowa suka yi harabar gidan. Mama ce ta ce, yo ai dama kowa ya san cewa haka za ta faru. Tunda mutanen nan, ko na ce matsafa, so suke su ɗauke ta daga duniyar mutane su maida ita tasu. Wani kallo mama ta jefa mata ba tare da ta iya cewa komai ba. Ya Dikko ko dama yanzu in dai a idon mama ne ba ta da wani mutunci ko kima. Tunda ba irin mugayen kalaman da ba ta jifan Farin da su a gabanta. Ɗauke kai kawai take tana jiran ranar ƙin dillanci. Ranar da idanu za su yi gamo da abin da yake ɓoye. Ba su tsaya sauraron komai ba suka bazama neman Farin har da Baba mai gadi.
Mama ce ta hango ta can tsakiyar yara da matasa, sai janta suke suna mata waƙa. "Matsafiya, mahaukaciya, ni ku rabu da ni, ni ba mahaukaciya ba ce." Take faɗa cikin kuka da jin ciwon abin har cikin ranta. Wani saurayi ya ce, "Sai an yi magana ki ce ke ba mahaukaciya ba ce, to da me ce? Bayan kowa ya san meye sanadin haukan naki." Ya faɗa yana mai tofa mata yawu daga bakin shi, kuka ta saka. Kana tana ɗan jan hijab ɗinta da suka riƙe kamar nasu. Da sauri mama ta ƙaraso gurin, wanda tun kan ta ƙaraso wani azababben kuka ya kuɓuce mata. Yaran suna ganin ta suka watse, kama hannun Farin ta tana duba inda suka ji mata ciwo. Cikin kuka ta ce, "Haba Farin, me yasa kike fitowa bayan kin san abin da fitowar take jawo miki?" Tura baki ta tare da murguɗa ƙaramin bakinta ta ce, "Ke ma mahaukaciyar za ki ce min?" A'a Farin, ya za a yi uwa ta ce da ‘yarta mahaukaciya? Ai ke ba mahaukaciya ba ce, kuma insha Allahu ba za ki taɓa zama mahaukaciya ba. Kama hannunta tai suka fara tafiya, mama share hawaye kawai take yi. Yanzu duniya ba ta ga wani mutum da take tausayawa ba sama da Farin da mahaifiyarta ba. Sai kuma Yadikko, mace mai matuƙar juriya, saboda kowa ya san tsaffi da saurin rikicewa. Duk da ba za a saka Yadikko cikin rukunin tsofaffi ba, amma ai tana daga cikin dattijai. Hakan yake sawa take matuƙar ganin juriyarta. Da sauri Yadikko ta tare su, bakinta ya ƙi tsayawa da sawa mama albarka. Kama Farin ɗin tai tana duba ciwon hannunta. Cikin son ɗaure kukan da yake taso mata ta ce, "Farin ɗina, ya aka yi kika fita har aka ji miki ciwo haka?" Bincike hannunta ta yi tare da kwaɓa fuska, "Ni fa ku daina ce min mahaukaciya. Ni ban yi hauka ba kuma ni ba matsafiya ba ce. Allah ya isa na da duk wanda ya ɗora min sharri." Dada juyawa kawai ta yi ta koma ɓangarenta, haka take yi yanzu, sam ba ta iya jurar ganin halin da autar tata take ciki. Yanzu aikinta kenan, babu dama a yi mata magana sai ta ce ita fa a daina ce mata mahaukaciya. Ko da kuwa ba hakan ka faɗa ba. Zancenta duka baya wuce hakan, sai kuma wani lokacin takan cewa ita gurin Salma za ta je da Adda Kulsum. Ire-iren waɗannan abubuwan da take yi su suke ƙara jefa tausayinta a zuciyar ‘yan uwanta da iyayenta, amma waɗanda suka damu da ita. Don kaf ‘yan uwanta maza har yau babu wanda ya zo gida da niyyar duba lafiyar Farin. A matan kuwa Adda Batul ce da Karima da Adda Nawwara sai Adda Fatima. Su ne kullum a tafe, duk suna tare da ƙanwarsu. Idan ka cire Adda Zulfa da mahaifiyar tata ce ko zuwa gidan ta yi ba ta yadda ta je ta duba Farin. Su Muhsin manya a can Jos ɗin ma bai daina jin haushi da takaicin tozarcin da Farin ta jawo musu ba. Bare ma da budurwarsa ta ce ta fasa aurensa saboda su ɗin ahalin matsafa ne. Wannan abu shi ya kuma dugunzuma hankalin Muhsin, ya kuma jin tsanar ‘'yar uwar tasa kamar ba ciki ɗaya suka fito ba. Su Gwaggo Kulsum da Gwaggo Halima kuwa kullum hankalinsu na kan Farin. Addu'a sosai Baba Jauro ya sa ake yi ƙauyuka-ƙauyuka ba dare ba rana. Kuma yana da tabbacin cewa komai zai wuce da izinin Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.